Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayar mafarkin rawani. Muhammad bin Sirin ya kawo shi a cikin Tafsir Alam a babi da yake magana akan watan tufafi da kuma laununukansa da kuma watan ajanas, watan kalolinsa. Su haka abin da shi Muhammadu bin Sirin yake faɗa a cikin wannan babi ɗin, shafi na 186, ga abin da yake cewa. Ya ce duk wanda ya ga ya yi rauni, to hakika wannan yana nuna cewa akwai ɗaukaka tattare da shi, ko zai samu, ko matsayi, ko mulki na gargajiya, ko mulki na zamani, ko wani abu makamancin wannan. Idan kuma mutum matsayin shi bai kai a ɗora mai rawani ba na wani ɓangare na wata kujera ko ta ilimi, ko kujera ta mulki na gargajiya, ko kujera ta mulki na zamani, to lallai akwai matsala. Don mai yiwuwa yana cewa shi mai ilimi ne, yana da'awa ta ilimi a ɓangaren addinin musulunci, kuma ba ya da shi, da haka yana cikin ɓarna a cikin addini. Allah sauke. Kuma zai ci gaba da cin dukiyar haramun tattare da abin da yake yi. Idan mutum ya yi ga ya yi rawani, amma rawanin abin da aka yi rawanin da shi shine kamar yadi wanda yake an yi shi da auduga ko kuma an yi shi da sufi, to wannan riyasa ne. Ma'ana zai samu wani alkhairi a cikin addini da gyara, sannan kuma zai samu duniya. Har ila yau akwai samun kasuwanci da kuma samun ɗaukaka a cikin kasuwanci ɗin, kamar yadda da yawa suke ganin cire rawani ga mutum lallai haƙiƙa fidda shi ne daga sarauta, matuƙar yana da alaƙa da sarauta ko kuma wata kujera ta mulki na zamani ko wata kujera ta mulki na gargajiya, ko kuma ya saki matarsa. Lallai rawani yana nuna dai yanayin yadda mutum yake, haka za a iya fassara mai mafarkin rawani, ko ya zama babban malami ne, ko ya zama yana da dukiya, ko ya zama yana da wata kujera ta kasuwanci, shugabancin kasuwanci ko ilimi ko wani abu. Sai a mai tambayoyin da muke yi na al'ada, wanda idan aka yi su insha Allah za a iya fassara maka mafarkin rawani insha Allah. Assalamu alaikum.